محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مسلمي، muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, Allah subhanahu ta'ala ya kamu yau Alhamis, rana ta ƙarshe a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka mai suna Aqaidu Sufiyyati fi Daw'il Kitabi wa Sunna, littafin da yake fayyace mana aƙidun sufaye da kuma auna su a ma'aunin wato littafin Allah da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna 10 daidai ga watan Muharram na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki ta 1443, wanda ta yi daidai da 19 ga watan 8 na shekarar miladiya 2021. A jiya, idan 'yan uwa ba su manta ba, mun yi bayani yadda sufaye da muridai suka ɗauki kaburburan shehunansu da waliyansu, ko kuma matsayin ziyartan kabari da matsayinsa a aƙida ta sufaye. Mun yi bayani gwargwado, za mu tashi yau wali zalika. Wali zalika. Malam mawallafin wannan littafi ya ce, idan ka auna yanda sufaye suka mai da kaburburan shehunansu da waliyansu na ba wai a ziyarce su ba ne don a musu addu'a, a'a, ana ziyartansu ne domin a je a roƙe su, a roƙe su, ba a musu addu'a ba. To idan mutum ya ce lizalika, saboda haka, idan ka duba manufan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da manufan shari'ar musulunci na ziyartar makabarta da nufin don a wa'azantu, mutum ya tuna da lahira, ya tuna da tashi mutuwar, ya rage buri, da manufan yadda su kuma sufaye suka ɗauki ziyartar makabarta yadda take a aƙidansu, to la yaltaqi hadiyu man yuridu ittiba'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ma'a bida'in wa dalali man yuqallidu shaykhan min mashayikh sufiya. Ba yanda za a yi tsantsan masu zuwa makabarta domin bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su haɗu daidai da masu ziyartar shehunansu don su je neman albarka da biyan buƙata, don su je roƙonsu. Bayan da za a yi su haɗu. Wato hanyoyin sun sha menene? Sun sha bamban. Wannan yana zuwa ne don ya musu addu'a, ya wa'azantu, ya tunani. Wannan kuma yana zuwa don roƙonsu, ya samu abin duniya da biyan buƙata ya dawo, wanda kuma baya samuwa. To saboda haka kaga sunna ba za ta yi daidai da bidi'a ba a nan, ɓata ba za ta yi daidai da shiriya ba a nan. To hanyoyin sun sha bamban. Fal'amru fi haƙiƙatihi, shi wannan al'amarin na ziyartar makabarta a yanda yake a sunnance da yanda yake a sufance, to mukhtalifun tamaman, al'amarin ya saba wa juna 100%. Walidhalika yusarrihu yahrisul mashayikhu, shi yasa za ka ga shehunan sufiya tun suna raye suke zaɓa wa kansu inda za a binne su, kuma tun suna raye suke tsari, suke plan yanda za su gina wannan kabarin nasu tun suna da rai.
A ƙawata shi yana kallo tun yana da rai, domin in ya mutu a saka shi a ciki. Kuma abun mamaki, tun yana da ran ba ma shi zai gina ba, muridai zai ɗora wa nauyin ginawa ɗin da mabiyansa. Ya kira su, ya tara su, ya shata musu inda yake so a mai kabarinsa. Wani sa'i cikin masallaci, wani sa'i cikin haraban masallaci, yadda in an shigo wajen ya zamanto kaman abin nan wata saha ta Ka'aba haka, waje ne fence wanda ana shigowa. Tun yana raye, yanda yake so a fasalta shi, a tsara shi, a ƙawata shi, a sa masa glass, a zagaye shi da koma da komai. To waɗansu shehunan tun suna raye suke tsara wa kansu haka ɗin. Kuma abun mamaki, ba da sisin shi ba, ba da kuɗin gumin shi ba, muridai za a ɗorawa, masoya na shehi su za su yi wannan. Subhanallah. Shine ya ce, walidhalika yahrisul mashayikhu wa yukhattitu al-ahya'u minhum. Zaka ga rayayyu daga cikin shehunai suna takhtit, suna tsara libina'i quburihim, yanda za a gina musu kabarburansu, ala shakli darih, yanda yake a sifan wannan wanda muka yi bayani, kamar ɗan ɗaki haka, ɗan ɗaki haka na Ka'aba, ɗan ɗaki haka mai four abin nan angles haka, ala shakli darih, wato yanda zai kai tsawon mutum, ginin kabarin ya kai tsawon mutum, shi yasa ake kiran shi darih. Bihaithu yusbihu lahu maqamun ba'da mautihi, ta yanda zai zamanto nan ne wajen shi, nan ne masaukin shi bayan mutuwan shi. Wa minhum man la yunfiqu ala bina'i darihihi min khalisi malihi. Daga cikin shehuna akwai wanda samsam baya taɓa yadda ya gina kabarin nan nasa da tsantsar dukiyarsa, da kuɗin aljihunsa, da gumin menene goshinsa. A'a, wa innama hadhihi muhimmatul atba'i wal muridin. Wannan al'amari ne da za a ɗora wa mabiya da muridai su yi. Wa qad kana Salahul Qawsiyu shaykhu tariqatil Qawsiyya. Wannan shehi mai suna Salahul Qausi, shehin ɗariƙan nan da ya ƙirƙiro ta Ƙausiya. Kun ga saboda sunan shi Salahul Qausi, sai ya sa wa ɗariƙarsa Ƙausiya. Wancan da yake Tijjani ne ya sa wa ɗariƙarsa Tijjaniya. Wancan da yake Abdulkadir ne ya sa kan shi Ƙadiriya. Wancan da yake Khalluti ne ya sa wa ɗariƙarsa Khallutiya. Khallutiya. Ina fata an gane. Kama a samu wani shehi sunan shi Ɗan Juma, ya sanya ɗariƙarsa Ɗan Jumiya, ɗariƙatul Jumiya, ko Ɗan Jumiya da makamantansu, ko Ɗan Asabiya. Akwai Ahmadiyya, kun gani, saboda sunan shi Ahmad Gulam, Ahmad Gulam, wanda shi kuma ya zo ya ce shi annabi ne na ƙarshen zamani, kuma a cikin shari'ar da aka aiko sa babu jihadi. Sai tura mulkin mallaka dama sai suka rungume su suka riƙe shi. Irin wannan zai musu amfani ya raba su da terrorist, saboda su ba abin da ke tada musu hankali irin menene yan jihadi. Yan jihadi sai suka rungume shi ƙwarai da gaske. Ina jin har yau mai wannan aƙida ta ƙadiyaniya ko kuma Ahmadiyya ba sa shiga Saudiya, an haramta musu haji, an haramta musu haji. Ina fata an gane ko? To, ga abin da Salahul Qausi ya ce, shi wannan ɗariƙarsa tana Misira ne. Ɗariƙar wannan Salahul Qausi ɗin ana kiransa ɗariƙatun Qausiyya, tana Misira. To shi wannan shehin harisan kullal hirsi, wannan yana da kwaɗayi A zamaninsa kafin ya mutu ya sa rai yana da kwaɗayin cewa ala bina'i, tsananin kwaɗayi ya ga lallai ya gina kabarinsa fi masjidi tahriri bi Masr. Kun gani? A wani masallaci da ake kira masallaci Masjidu Tahrir bi Masr al-Jadida, wato a sabuwar Misra, Misra extension, sabuwar Misra, kamar yadda ake cewa sabuwar Kawo ko? To shi ma akwai extension na Misra ɗin. To akwai wani masallaci da ake kiran shi Masjidul Harir, Tahrir, Masjidu Tahrir. To shi nan yayi ta sa, yayi ta maita, yayi ta maita, yayi ta kuɗin ya ga an gina kabarin shi a cikin wannan masallacin tun yana raye. Kun san Salahul Qausi shine muka ce wanda jama'a suka mai zanga-zanga aka kashe shi. Yawwa. Ba'da halakihi, ya so nan ya zamanto kabarinsa bayan mutuwarsa, ba a ce ma mutuwa ba, bayan halakarsa. Liyudfana fihi, domin a binne shi a ciki. Ku duba masallaci, ku duba masallaci. Yawanci haka za ka je ka tara a manyan masallatai a sa kabarin shehi. Shi sa hadisin manzo Allah tuntuni ya rigaya ya ce an haramta gina kabari a cikin masallaci, an haramta sallah ana kallon kabari, an haramta gina masallaci yana matukan akwai kabari ta gaban shi can. Sannan an hana gina masallaci a kan kabari. Kun ga Ashabul Kahfi da suka mutu, ai mutanen zamaninsa suka ce ubnu alaihim bunyanan, a gina masallaci a kansu, saboda wai a riƙa tabarruki, kana sujada, kana zama, kana tahiya, amma ƙasan kabarin shehi ne. Duk manzo Allah ya zo ya haramta waɗannan abubuwan. Ina fata an gane ko. Ni na ziyarci kabarin Shehu Usmanu bin Fodiyo a Sokoto. A Sokoto in ka je a shakalin darih ɗin aka yi shi, an ɗaga shi haka, kuma an sa masa riga irin ta Ka'aba. To shi ɗin ana zagaye shi da, to amma sai aka sa wani ɗan gini haka ya haɗe jikin bango da kabari, yadda ko an zo ma ba za a iya zaga ba, aka kashe wannan ɗawafin. Da ɗawafin shi ake yi. Da su kakanninmu duk wani bafulatani tsoho dattijai irin na da, duk wanda ya je haji bai je hubbarin Shehu ba, to yana ganin kamar wani rukuni na hajin shi ya tawaya, ya tawaya. Sai ka ji ana ganin shi yana da wani matsayi a cikin Fulani, a ce ya je hubbari fa, ya je hubbari, ya je hubbarin Shehu. To mu mun je wani abu a Sakkwato ne, muka ce mu je mu gani, domin akwai irin su menene, ban san sunansu, na manta sunansu da turanci, makhtutat, littattafan da mutum zai rubuta da hannu a aje, sai student su riƙa fitowa da su suna thesis, a ce su rubuta su a rubutu na zamani. To ya sunan scripts ko? Transcripts, jazakallah khairan. Akwai transcripts da yawa na Shehu Usman bin Fodiyo da na Abdullahi Gwandu da na yarsa wace ce, Aisha ce ko ne? Asma'u, suna da yawa a ciki. To akan je research. To mu da muka je wajen, sai muka ce mu ɗan ziyarci wajen. Muka na ga mutane butsu-butsu kawai a cikin ƙura a zaune, wai suna cin albarkacin Shehu Usman bin Fodiyo ne. Butsu-butsu kawai, ba taburma, babu buzu, babu wani, haka ake zaune kawai. Idan ka shigo ɗin, ka je ka yi ziyara, ka yi addu'a, sai a zo a ce to ka zo kuma ka ga kabarin familin ‘yan uwansa da danginsa, wannan na matan shi, wannan na ‘yarsa. Sannan nan kuma ka je ka samu waɗansu tsofaffi a ce maka wannan shi yana da dangantaka da shi. Na ce to me ya zaunar da shi a nan? Wai yana cin albarkacin shi shehun ne. Kawai ya wuni. Ka fahimce? To akwai wanda shi kuma yana riƙe da mukullin inda waɗannan transcripts ɗin suke. Wai mukullin a hannun shi yake. In an zo he an biyo ta wajen shi a buɗe. Shi ma ba ƙaramin rank ba ne wannan na riƙe mukullin. Kawai ya tashi ya buɗe maka. Ka samu wancan a can, sai a ce sai an je wajen shi, wannan yana da dangantaka da shi, wancan yana da dangantaka ta nesa da na kusa da menene, wancan amininsa ne da.
Shi family ne, amma aminin Shehu Usman bin Fodiyo ba sa rabuwa, shi ma ya ware waje ya zauna. Tsatson aminansa. Kowanne fa ka jefa sadaka malam. Kowanne ka aje sadaka. Kuma kowanne ka bi ɗin sai an taru an yi addu'a, ayatul kursiyu 7, li'ilafi 15, ka gaji ka nace kai mu aje darar ka auki. Domin in kai haka ɗin nan, yanda ka san a sa yaro kneel down haka ɗin nan, ka ji nan ɗin shi ya gaji haka kawai, tsaban ɗaga hannu. Tsaban ɗaga hannu kawai. Ina fata an gane ko? Muka wuce wajen. To hubbaren, abinda nake so nuna, hubbaren Shehu Usman bin Fodiyo ɗin an ɗaga shi ɗin fiye da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna, shi ma an sanya masa rigan. Sannan ana zagaye shi, sai dai abinda ido na ya nuna ma an kashe wannan, an gina ɗan gini da ya haɗa kabarin haka da bango, yadda ko an zo baya ba a wucewa haka. Jikin bango sai aka datse. Haka ne. Akwai wajen zamansu. Kaji ko? Ba sana'an fari bale na baki. Kawai su ka zo, duk mai ziyara ya ajiye musu, ai albarkan Shehu ne tuntuni ake ci har yau kuma. To kuma kana zaunen, billahi lazi za ka ji masu roƙon shi biyan buƙatan suna ta yi, suna ɗaga murya. Na? Ai na ce maka Fulani, ai tun farko na ce maka Fulani. A'a, ai na sani, na sani malam. Mota ake wa haya. Gara yanzu ma Allah na tuba, wa'azi ya ɗan shiga mutane, su tsofaffin da da suke ɗi yawanci an tafi. Yanzu masu tasowa daga bayan an ɗan samu karatu na sunna. In ka ga mutum a wajen, ɗan bidi'a ne, ɗan bidi'a ne. Shi kuma har ranar kiyama tana nan bidi'ar. Kaga wannan shine. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ta muna biye kenan. Salahul Qausi shi cikin masallaci ya so a gina nashi, a binne shi a ciki bayan ya halaka. Lidha, saboda haka, faqad asha'a baina atba'ihi wa muridihi akthara min marra annahu alima qurban qida'i ajlihi. Shi Salahul Qausi yayi ta yaɗawa tsakanin mabiyansa da muridansa cewa inda ake ganin shi ɗin nan ya san date ɗin rasuwan shi, saboda haka ya kusa ne, shi yasa yake so ya gina masaukinsa a nan cikin masallaci, yadda in ya gama, aka gama da shi ɗin, a binne shi a ciki, domin shi kashe shi aka yi saboda tsaban jafa'insa da guluwinsa da karan tsaye da yake wa Allah. Thumma da'a muhandisan, mu duba, sai ya kira menene? Injiniya, shine muhandisan, amma mi'mariyan, na gini. Ya ake kiransu? Architect ko? Ya kira architect, shine mi'mariyan, min muridihi, cikin muridansa, cikin almajiransa, cikin mabiyansa. Ai malami yakan samu ɗalibansa suna fanni daban-daban, a samu injiniya, a samu banka, a samu, har ya kira cikin ɗalibansa, ya kira architect. Wa talaba minhu an yabniya lahu darihan, sai ya kira architect ɗin, ɗalibinsa, muridinsa, ya gina masa kabarinsa ala shakli darihi Taj Mahal. Taj Mahal, wato exactly yadda picture Taj Mahal yake na India, Taj Mahal, to ya gina masa nasa exactly irin na Taj Mahal. Kabarin wannan mutumin attajirin nan ko mai kuɗi ne aka ce Taj Mahal. To irin kabarinsa yadda aka gina, sai ya ce wa almajirinsa architect ɗin ya ɗauko ya yi kofin irin kabarin wancan yadda aka tsara shi, ya gina masa nashi haka.
Wa yasta'iddu tamaman litanfidhihi bi asra'i waqtin. Kuma ya ce wa muridin nan nasa ɗin ya yi iya iyawarsa, iya ƙoƙarinsa, ya gaggauta gama wannan ginin. Fi waqtin mumkin, a cikin lokaci ɗan kaɗan. Hatta idza wafathul maniyatu dufina fi, saboda idan mutuwa ta zo masa a binne shi a ciki. Wa qad a'ana Allahu ta'ala ahad al-ahbab, ya ce Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi ma ɗaya daga cikin masoyan shehin, sai Allah ya masa buɗi, sai Allah ya shirye shi, Allah ya taɓa zuciyarsa. Fawaƙafa li hadha al-amri bil mirsad hatta istahala ala shaykh tanfidha afkarihi. Wato ya tsaya tsayuwan daka, ya kafe, ya tirje, ya cije, yana lura da abin da wannan shehi yake so a gina kabarin shi cikin masallaci. A'a, ya yi tsayuwan daka hatta istahala, sai da ya kore ala sheikhi tanfiza afkarihi, sai da ya hana, ya ga lalle lalle shehin Salahul Qausi inan bai zartar da wannan mummunar tunaninsa ba, sai da ya tsayuwan daka ya hana, ya hana. Wa min sa'atiha, a wannan lokacin, wa huwa ya'tabiruna min aladdi a'da'ihi, ya ce tun wannan lokacin a shehin yake ɗaukan shi a matsayin mafi mafi munin maƙiyansa, mafi munin maƙiyansa. Yawwa, duk yanda mutum ya dulma, in Allah ya so wani da shari'a sai ya fito, sai Allah ya fidda shi. Wa min aqwalir rajuli wartibatihi bil quburi wa sukkaniha ma yanshiduhu qailan fi hadha al bait. Yace yana daga cikin maganganun shi wannan mutumin a wanda Allah ya shirya ɗin, wartibatihi bil qabur, saboda tsananin wato liƙewa da mannewa kabarbura da kawai da yake yi, wa sukkaniha, da mazaunan kaburburan wanda ake binnewa, har ya samu daman yin wannan baitin kaman haka. Wa yanshidu qailan fi hadha bait, sai ya rera wannan baiti na waƙe, ya ce wa amwatun ilaika adawidadan litahya ruhahum ba'da min ba'di dafnin. Ku duba, ya ce wa amwatun ilaika adawidadan, ya ce ga matattu suna zuwa gare ka saboda tsaban soyayya a gare ka. Widadan ɗinnan daga alwuddu, na ladina amanu wa amilu ja'alu lahumur rahmanu wuddan wuddan. To ga amwatun matattu ilaika atau, ai atau ilaika, sun zo wajenka, widadan saboda tsaban so da ƙauna, litahya ruhahum, domin ka rayar da rayukansu, min ba'di dafnin, bayan an binne su. Wato shi shehin yana da fama in ya ga dama aka binne mutum ya dawo masa da ransa. Ina fata an gane ko? Wannan shi ne. Na'am? Ai baba shi ana ganin shi ai. Ai shi ana ganin shi, ai shi shehi ko yana kabari yana ci gaba da ayyukansa. Ai mun yi a can baya. Yanda ya saba zama gaban muridansa suna ganin shi din. Suna ganin shi. Na fata an gane. A raye ma tun bai mutum ba, ai mun ce ana ganin shi wurare 30 a lokaci ɗaya. Ko ba haka ba? Wani ya yi huɗu ba. A nan a masallaci ana kallon shi gashi a zaune, kuma sai labari ya zo daga ƙauyuka da waɗansu birane cewa shaihi wane shi ya mana huɗu ba, sai da aka masallatan juma'a 30 suka zo. Suka ce yau a wannan lokacin da yake a nan shine lokacin da ya yi wurare 30 ɗin kuma ya gama su daidai. E sai dai na a ya fito da babbar riga, can ya fito da alkebba, can ya fito da riga bulu, can ya fito da fara, can ya fito da Da rawani kuma daban-daban, amma kuma at the same time. To bellantana kabari, yana kabarin amma yana ci gaba da harkokinsa tare da muridansa. Ai yanda suke kafa hujja ma waliyansu suna ce wala tahsabanna Allah wala tahsabanna alladhina qutilu fi amwatun bal ahya'un. Ai waliyan Allah kar ka zata in sun mutu wai sun mutu ne, bal ahya'un, a raye suke, a raye suke. Inda bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, ana azurta su. Saboda haka su ba abin nan sun wuce wannan. Ai a can ba in ba ku manta ba, har muka ce su suna ganin jikinsu, shehunansu da waliyansu ma ba da ƙasa aka halicce shi ba. Mun yi shi a can baya in kuna riƙe da shi, ba da wannan ƙasa su aka yi su ba. A'a. Wa yu'alliqu ala albayti bi qawlihi, ga ta'aliqin da shi Mahmud Marakibi yayi ma wannan baitin, ya ce lil mu'allifi, ga wanda ya wallafa wannan baitin, ya ce yana da alaƙatun watsidatun bil quburi, yana da alaƙa watsida mai ƙarfin gaske da kaburbura, wa arwahul amwati, da kuma yana controlling ruhin rayukan matattu, yana da alaƙa da su. Wa huwa shadidul hubbi lahum, mai tsananin soyayya da ƙauna ne ga rayukan matattu da kuma su matattun. Kama kana al-kathiru minhum yahduruna al-hadarat allati yuqimunaha fi ar-riyad wal qahira wa ba'd al-qura al-wajh al-bahri, wa kana al-kathiru min al-huduri yarawnahum fi al-hadarat. Yace mabiya suna cewa daga cikin shehunan da suke mutuwa ɗin, su muridai suna ganin su a cikin dukkan tarurruka da ake yi, wanda ake a Riyadh da wanda ake Alkahira da ƙural wajhil bahari, suna ne bakin teku a nan Misira. Wa kana al-kathiru min al-huduri, mafiya yawan masu halattan tarurruka na sufaye da maulidi da tarurruka da irin abubuwa nasu, galiban suna ganin shehunansu da ake cewa sun mutu suna halartar wannan taron. Ka gani? Yarawnahum fil hadarat, suna ganin su a fili ga sunan. In aka zo ka ji muridai, ai na gamu da shehi ai, bayan kuma an san fa wai a kabari yake, amma ka ji ana ta bayani ya gamu da shehi, sun gaisa, sun abin nan da makamantansu. Yana halartar inda ake zikirinsu, yana halartar inda da yake zama yana koya musu abubuwa, duk suna ganin shi. Su a wajensu kawai ya ɗan faƙo ne ko menene, ya ɗan fake ne kawai, ba wai mutuwa ba ne, ba mutuwa ba ne. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Sai darasinmu na biyu a yau, bayan mu abin da ya shafi kaburbura, abu na biyu a ƙarƙashin al'adriha akwai alhukumatul batiniya. Za mu ji hukuma da gwamnati na 'yan baɗiniya. Abin da ake kira baɗiniya, kaman zan iya kiran shi secret society ko kuma secret cult, wato yadda suke haɗuwa su 'yan baɗiniya. Akwai zahiri ai, akwai wanda suke 'yan baɗiniya, kamar 'yan secret abun nan, suna da tasu hukumar da komai nasu. Akwai shugaba, akwai mataimakin shugaba. Yanda ka ga tsarin gwamnati da hukuman da ke shugabantar mutane, to su ma 'yan baɗiniya, 'yan ɓoye, 'yan ɓoye masu yin abubuwansu a sirrance, to su ma suna da wannan tsarinsu yadda suke tafiyar da wannan harkokinsu na secrecy. Shi ne mala ce la shakka, babu shakka ko tantama ko tababa, ce anna ma qaddamnahu, ce abin da muka gabatar muku fi ma sabaka a can baya, muka ce muku min bayani hauli maqamati sufiya, game da bayanin irin matsayi da ranks, ranks, ranks na sufaye da suke da shi. Kaman kutubi a kowane zamani ɗaya ne ai, Ba a kutubai guda biyu, kutubi kowane zamani ɗaya ne. In ya zo kuma sai ya yi ƙarni ɗaya. In ya tafi wani kutubi ya maye gurbin shi, ba a guda biyu. To kamar in kuka tuna karatun baya, to zai yi sauƙi a gare ku fahimtan wannan da za mu yi. Cewa sufaye ɗin nan da waliyai ɗin nan su ma matsayi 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 ne. Akwai oga kwata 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 wanda babu na biyunsa, shine kawai. Akwai mataimakinsa, sai akwai waɗanda suke zagaye da shi, kamar 'yan abin a 'yan menene? Na'am? Eh, ba 'yan majalisu ba, a fadan shugaban ka ba akwai a menene ake kiran? A'a. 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 Ana kiransu da larabci, ana kiransu menene? Su ne 'yan asalin fadan shugaban ƙasa, su ne yawanci suke juya su. Ko minista in ya zo sai ya gansu, sai sun ga dama. Na'am? Na manta sunansu da turanci ma na sani. Na manta sunan kawai. Ina fata. 'Yan fada. A'a. Cabinet. Shi kenan kawai, a bar duk wani cabinet kawai. Waɗansu 'yan clip ne haka, wanda su ne a nan kawai. Ko minista ya zo sai ya roƙi alfarma. Ya bi ta wajensu, 'yan cabinet ɗin shi hawashi wanda suke zagaye da shi. Ina fata an gane ko? Yawwa, to su ma sufiyan haka ne. Sannan kuma a zo akwai wanda yake ƙasa da waɗannan, ƙasa da waɗannan, har a zo ƙasa. Shine alhukumatul batiniya. Sannan kuma wa darajatihim, suna nan an yi rankin ɗinsu daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Wa diwan, mun san diwani ko? Diwanu tasrif, inda suke haɗuwa shekara-shekara can a kogon Hira, a Makka, a kogon Hira suke haɗuwa. A wane wata in ba ku manta ba? Na'am? Taron su na shekara-shekara da matattun waliyai da masu ran duka suna haɗuwa, muka ce a kogon Hira ko? Domin su yi checkmating yadda duniya take tafiya. In akwai ɗan abin nan gyara haka su gyara, su yi amending yadda take tafiya. Su ne kaman direba, steering tafiyar da duniyan ne yake hannunsu. To, muka ce a kogon Hira suke haɗuwa wannan haɗuwar ta shekara. Kogon Hira na ina? Na Makka. Muka ce a wane wata? Eh? Ina jin a goman ƙarshe na Ramadan, in ba a manta ba, daren Lailatul Qadari. Ba ku manta ba, yana can baya. Don a nuna fa, wato duk waɗansu lokuta masu albarka. Kaga ba sa taro a ko'ina sai a Makka. A Makkan kuma ga matsayin kogon Hira inda aka fara saukar da wahayi. Sai nan a irin goman ƙarshe na Ramadana, lokacin Lailatul Qadari suke abun nan. To kaga ai mutum da ya ji irin wannan zai ce, eh, kaji bayan Allah ba. Ba a ce a wani tsauni, a wani daji ba. Au, kaji a Makka, billahi lazi, a kogon Hira. Shine. To shine diwan. Wajtima'atul aqtab, akwai taruruka na kutubai, wal abdal da badalai, wal autad da watadai. Qad a'ata tasawuran wadihan, a can baya ya kawo bayanin su da picture su dalla dalla. An madal halusati fil fikri sufi. Al halusa, in ka ji an ce halusa, wato idan ka gane abin nan, to za ka gane shirme da kame-kame kawai irin na wannan aƙida na sufaye. Wa ta'athurihi bil afkaril batiniya, kuma za ka gano cewa aƙidan sufanci ya yi tasiri da aƙidan menene ‘yan baɗiniya. Akwai correlation inda suka haɗu haka, aƙidan sufaye da na baɗiniya, shine ‘yan secret cult. Secret cult. Fahadhihi al-hay'atu sufiyya. To irin wannan a Clip na sufaye albaɗiniya na baɗiniya almukhtafiyatu anil anzar, wanda ido baya ganin activities ɗinsu, ba sa activities ɗinsu, ayyukansu a zahiri yanda ido zai gani, sai dai komai nasu a ɓoye suke yi, komai nasu a ɓoye suke yi. Tumathilu tamaman, to za ka ga aƙidansu ya yi kama 100% da me fikratu ghiyabil mahadi fi sirdab, da tunani irin na Shi'a da aƙida irin na Shi'a na cewa mahadinsu yana nan amma ya ɓuya a ƙogo, daga can yake gudanar da abubuwa, can yake gudanar da su, amma ba mai ganin shi, bai son ido ya gan shi, kuma yana nan kuma yana ƙogo. To su ma waɗannan idan ka duba in suka tashi diwanu tasrif ƙogo suke cewa suke shiga ƙogon Hira, kuma a can suke zartar da komai na yadda duniya take tafiya su gama. A rubuta to a ce a muga ruwan sama na wancan shekaran mai zuwa lita nawa za a saukar, to a mai da shi lita kaza, su yi a kaza nawa da aka ba wa ƙasa kaza da ƙasa kaza, a'a a ɗebo lita kaza a ƙara ma wancan. Wai duk fa su suke waɗannan wannan haɗuwan irin abubuwan da suke yi kenan. Ina fata an gane ko? To sai shekara gashi an kadda za a yi annoba a nan, za a yi kaza a mutu a nan, a share wannan annobar a batta kawai sai nan gaba. Nan kuma wani zai yi kuɗi ko wani zai yi kuɗi, wani takadari ne a rage kai kar ma a bashi, gashi nan an yi zai zamo miliyoniya zai kaɗan. Duk su suke sarrafa komai. Shi yasa suke cewa a can ba in ba ku manta ba, duk abin da ka ga ya zo hannunka to sai da suka gama tsara shi a wannan mitin ɗinsu na diwanu tasrif. Sai ya zama to kaman komai na Allah sun karɓe shi, su ne suke gudanarwa yanzu kawai. Ina fata an gane ko? To za ka ga meye bambancin su da shi mahadin da shi yake tafiyar da komai amma ba a ganin shi. Sai ya ce limaman Shi'a Ithna a Shari'a su ne representatives nashi. E sun ɗan riƙe kafin ya fito, ya sai zai fito, waɗansu har sun gaji da jira sun mutu, waɗansu har sun gaji ma sun bar Shi'a. Kawai kullum mahadi zai fito, mahadi mun jira mun jira shuru, ana ta cutar da mu, ana wulaƙanta mu a ƙasashe, kullum in mun fito zanga-zanga a dake mu abun nan, kullum mahadin yana gani ana cutar da mu, har yau bai fito ba. Na ma bari. In akwai time ɗin da ya dace mahadi ya fito, ai yanzu ne. Amma tuntuni ya ɓuya, har limamai 11 sun tafi, shine na 12 na ƙarshe, amma kullum har yanzu an jira an jira, an mun mutu an mun mutu shekaru ƙarni ƙarni, har yau ba mahadi. Kullum cin zarafinmu ake a ƙasa. A sake mana bom, a mana kaza, a mana kaza. Amma yana nan yana sane. Da fata an gane. Tuntuni lokacin jihadi yayi bai fito ba. To ɗansu sun bari ma sun gaji sun bari, wanda kuma Allah ya kaddara musu wannan suna nan har yanzu, yana nan zai fito. Har yanzu dai ba a gan shi ba, sai dai a ji suna. Na? A duk ya faɗa, duk ya faɗa, duk yana hannun shi, kamar yadda muka karanta a ƙa'idus al'imamiyya al'ithnai ashar, duk mun faɗa, duk mun faɗa. Sun san ran da mabiyansu za su mutu, sun san da arzikinsu da yawan shi da menene ɗin shi, duka duka. To in ka ga abun ya yi kama da abin nan, domin 'yan Shi'a imam ɗinsu suna cewa daga Sayidina Aliyu ne, sai ɗan shi Hassan, sai Hussein, sai 'ya'yan Alhassan, kuma aka bar Husaini haka suka zo nan. To su ma wannan ɗin sun ce ai daga Sayidina Ali ne annabi ya sirranta wa ɗariƙa. Sayidina Ali, Jibrilu da Allah ya aiko shi da ɗariƙa sai ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam, shi annabi sai ya sirranta wa Sayidina Ali, shi kuma Sayidina Ali ya sirranta wa Hussein, Hassan, Hassan ya sirranta wa Hussein, daga nan shi ma aka tafi su ma har ila yau. Su waɗancan imamai ne suke representing yanzu tun da ba waɗancan, nan kuma shehunai ne suke representing ɗin abin nan ɗin. To haka za ka tara fikiran kawai ɗaya ne, in ji a wannan.
Mahmud Almarakibi mawallafin littafi. Wa tasrifuhu lil umuri ila an yakhruja lishi'a. Shi a aƙidan Shi'a, mahadin yana faƙe a cikin ƙogo, daga can yake sarrafa abubuwa, yake tafiyar da abubuwa kafin time ɗin fitan shi yayi. Mahadin Shi'a fa, ba mahadin da manzon Allah ya faɗa mana zai fito ba. Mahadin da manzon Allah sallallahu alaihi ya ce mana zai fito, shi ma sunan shi Muhammad bin Abdullah. Manzon Allah ya ce sunayenmu ɗaya, kuma yana daga cikin jininmu, familinmu, shi mahadi da zai fito ya yaƙi Dujal, ya kawo adalci a doron ƙasa. Ina fata an gane ko? To wannan shine. Wa yaf'alul afa'il, idan ya fito zai aikata aika aika bi ahli sunna. Shi mahadin Shi'a yana nan cikin faƙo, idan ya fito zai yi aika aika wa ahli sunna. Inna mafahimad dabbagi ghayatun fil khutura. Wato irin tunani da aƙidan Dabbagh, ya ce yana cikin wato hatsari mai girma. Farrajulu yaz'umu, ga abin da mutum
Ga abin da mutumin yake rayawa, yana ce wasufiyatu min wara'ihi, kuma sufaye suna mara masa baya, cewa anna ahalad diwan, cewa su waɗannan shehunai da waliyai masu halartar taro na diwanin nan, ya tasarrafuna fi jami'il awalim, su ne suke controlling dukkan duniyoyin nan. Duniyoyi in plural form, akwai duniyan aljanu, akwai duniyan dabbobi, akwai duniyan mutane, akwai waɗansu duniyoyin da na mala'iku duka. To daga nan diwanu tasrif in sun zo taron su duka su suke controlling wannan abu. Mutuna Sha'arani mana a can lokacin da wani mutum ya challenge shi, ya tsani wali maulidin da ake masa ko? Da aka tambaye shi, me yasa ka tsani maulidin da ake ma shehi? Sai ya ce saboda taruwan maza da mata. Ya ce shi da yake controlling dabbobi a daji da dabbobin ruwa a cikin teku gaba ɗaya, ya hana wannan ta ciji wannan, wannan ta yakushi wannan, ya tsamatar wa wannan, shi ne ba zai iya controlling ɗan adadin mutane da za su zo walimarsa maza da mata har ya bari a yi barna a wajen? Adadinsu nawa? Sun kai dabbobin daji? Sun kai dabbobin ruwa? Ya ce shi da yake controlling ɗinsu, duk yadda dabbobin ruwa suke yawo a cikin tekuna, ya ce a idonsa. Iya ga wannan zai taɓa ne, ce kai kai, ka taɓa shi, ka taɓa shi. To haka dukkan nau'in namun daji a daji, wild animals. Ya ce to ni da yake nike haka, sai masu zuwa walima maulidina ne maza da mata, ba zan iya controlling ɗinsu ba har in bar namiji ya taɓa mace a nan ɗin? Su nawa ne duka? To ka duba fa inda suke faɗa fa, suke ɗaukan kansu. Ya ce wala ya ƙi iftira'ur rajuli inda hadha had, wato ƙaryan wannan mutumin ma bai tsaya a nan ba, na cewa shehunai ne suke control dukkan duniyoyin halittu. Ƙaryan shi ma bai tsaya a nan ba, ƙirƙiran shi ma na ƙaryan bai tsaya a nan ba, bal ya tajawazuhu bi jur'atin, har da menene ma, har da irin a menene ake kiran shi, ba jarunta ba, abin nan, ƙarfin hali, ƙarfin hali, har da wani ƙarfin hali na cewa ma wa waqahatul balighataini, wato da waɗansu irin kalmomi munana ma da ya furta, hina yaz'umu, a lokacin da yake rayawa cewa annahum yatasarrafuna fil hujubi sab'ina allati fawqa al'arsh. Yace hijabin Allah 70 da suke kan al'arshin Allah ma su ne da control ɗin wajen. Yace ka duba irin wata magana ma mara daɗin ji, hatta al'arshin Allah da hijaban Allah, abin da Allah ya rufe ba a ganin shi, ya ce duka su ne suka yi penetrating, suke controlling ɗin shi.
Wa huwa bihadha yukhfi muradahu. Wannan a wannan maganar, ga wanda bai fahimce shi ba, yana ɓoye wata aƙida wanda ita ce ta ce farrahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita akan al'arshi. To yana so kamar ya ture wannan, ya nuna cewa al'arshin masu ne akai. Abinda yake so ya tabbatar na wannan aƙidan kenan. Falam yabqa liddabaghi, kai bai ma raga ba, illa an ya ƙula anna ahlad diwani yatasarrafuna fi hujubi azamatillah. Kawai bai fito da ya ce shehunan diwani su suke tasarrufi ma akan dukkan hijabi, abubuwan da Allah ya ɓoye da ba sa ganuwa, duk su suke control. Bai fito haka ba, direct ya faɗi haka ba. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ku duba irin wannan iftira'i da irin wannan maganganu na shishigi wa Allah subhanahu ta'ala da reni, da reni. Subhanaka rabbana wa ilaikal masir. Ya Ubangijinmu, ka tsarkaka kuma makoma a gare ka take. Wa yawma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Wa yawma idhin ko akwai ranan da za a sakanta ma kowace rai abin da ta girba wa kanta. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Kuma dukkan azzalimai za su san makomansu a gobe kiyama, ranar da za su koma a hannun Allah. Wannan ya rufe wannan shi Mahmud Marakibi da irin wannan mummunan kalmomi, ya tsarkake Allah, ya ba wa Allah matsayin da ya dace da shi, kuma ya faɗi ƙarshen azzalimi a gobe kiyama. To wannan shine a abin nan abin da ya samu yau game da hukumar baɗiniya. To za mu fara shiga hukumar, mu riƙa jin abubuwan da suke gudana a ƙarƙashin gwamnatin baɗiniya, a ƙarƙashin hukumar baɗiniya. Mu ga hanyoyi suke da fitilu ko ruwan sha suke jawo mutane a sha, yadda gwamnatocin mutane suke yi. To za mu ga irin aikace-aikacen gwamnatin 'yan baɗiniya, hukumar baɗiniya. Idan mai kowa mai komai kenan ya raya mu mako mai zuwa, insha Allah tabaraka ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ma wannan zaman namu albarka, ya karɓa mana azumin da aka yi na a Ashura da kuma har ila yau na Litinin da Alhamis da aka saba yi. Lada biyu ne wanda ya saba yi da Litinin Alhamis, insha Allah yau ya jefi tsuntsaye guda biyu da dutse guda ɗaya. Allah ya karɓa ladan azumin Alhamis da aka saba wanda ya faɗo a yau, kuma Allah ya karɓa ya ba da ladan Ashuran da aka shi ma wanda ya faɗa a nan. Wannan wani falala ne na Allah subhanahu ya dunkulo abubuwa ya baka su a lokaci ɗaya, ba komai ba ne a wajen Allah shi. Inna Allah wasi'un alim, wasi'ul maghfira, dhu fadlin azim. Shi Allah yana da falala mai girma kuma falalansa a yalwace take. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.